أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'ikan godiya ba iyaka sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Salati da daɗin tsira su ƙara tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu albarka wanda muka tattaru a wannan masallaci, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah subhanahu wa ta'ala, akan gabatar da muhadara wanda aka yi mata take akan haƙoƙi waɗanda suka zamanto wajibi duk wani wanda zai fuskanci yin aure a ce ya san su. ‘Yan uwa musulmi, abinda ya tunkuɗa mu ko kuma abinda ya zaburar da mu game da gudanar da wannan muhadara sai dan wasu abubuwa guda hudu manya-manya, wasu abubuwa guda hudu manya-manya masu mahimmanci dangane da aure. Abu na farko shine yawaituwar aure a cikin al'umma ta musulmi a yau. Amma kuma idan an samu shekara ɗaya ko shekara biyu, zaka je babu ɗoriyar wannan aure, an rabu. A ɓangare abin da ya shahi musulunci, duk abin da ya zamanto ƙalubale ne da yake tunkara al'umma, ya zamanto al'umma ta yi zaune bata dinga tattaunawa ba ko hange game da wannan matsalar da take tunkuɗa wannan matsalar tana ƙara ƙaruwa, to wannan al'umma kamar matacciya ce. Shi yasa wajibi ne akan malamai, wajibi ne akan shugabanni, duk wani abu da ke tunkara al'umma su tunkari wannan abin, a san menene matsalar, wata hanya za a bi ko hanyoyi za a bi a magance wannan abin kafin ya zo ya zama wata matsala da ba za a iya cin mata ba. To wannan shine abu na farko, yawaituwar aure a cikin al'umma ta musulmi da kuma rashin ɗorewarsa. Abu na biyu, mummunar fahimta na yawa-yawan matasa da wasu da suke da tsakaicin shekaru game da manufa ta arme. Yawa-yawan matasa da yawa-yawan wanda suke yin aure yau, idan ka tambaye su wata manufa ce ta shari'ar musulunci game da aure, mutum bai sani ba. Wannan ya bayu aka yi wa ma hadisin manzon Allah karan tsaye, fassarar gatari akan mummunar fahimta game da manufa ta manzon Allah cewa man istata'a minkumul ba'ata, lafazi na alba'a, wasu kawai suka fahimce shi akan cewa kawai mutum idan zai iya saduwa da ya mace, kawai mutum sai ya aure, ba tare da bibiyar mi manzon Allah yake nufi da lafazi na alba'a ba. Abu na uku shine gabade-gabade da takara da gasa ta matasa ko kuma wasu yawa-yawan matasa game da tsare kunsu suka yi aure. Sai ga kawai mutum ya ga abokin shi ya yi aure, washe gari abokinsa ya zo ya ce masa, da na san haka rayuwa take ta rashin aure, da na yi aure ba yau ba, na zauna a cikin ƙaƙanikayi, a cikin rashin sani. Amma ya manta cewa Da a ce kuma a shekarun da yake ganin cewa ya ribace su ya yi aure a lokacin, kan iya bai da aikin yi. To in ya yi aure a lokacin nan, ba yinda zai ji daɗin wannan auren da ya yi a yanzu da yake jin daɗinsa, saboda akwai wasu abubuwan da ake buƙata kafin ka yi aure, amma ya manta cewa ba ya da su a baya, wanda ko ba lalle ba ne idan mun ji wannan muhadarar kai iyawa a yanzu ma ya mallake su, tunda a yanzu ne ya auren, wanzu ango ne, akwai gara, akwai soyayya ta kowa iya ɓoye halayensa kafin a kwana biyu baƙin hali na kowa ya huto, kowa ya san waye ya aura. A nan ne za ka ce lalle ka yi aure, da ka san haka da kaza ne. To duka wannan yana faruwa, sai ka ga wani kawai ya ce to tunda haka ne aure, ni kuma duk inda za a je a zo ni ma sai na yi auren. Bi ghaddin nazar, yana da imkaniya, yana da hali, yana da ababe da za mu zo mu ambace su insha Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu na ƙarshe, wanda su ne manya-manyan da suka zabar da mu ga wannan muhadara, shine rashin sanin haƙoƙi ga duk wanda ya tinkari aure, bai san abin da aka ɗora masa ba na haƙoƙi, wanda kawai za a yi auren mutum sai ya zo ya ga waɗannan haƙoƙin an jero masa shi, kuma sai ya komo yana ja da baya da baya, wanda wannan kuma duka shine ma abin da yake rusa aure a cikin zamantakewa ta yau da kullum. Yawa yawan mutane a yau haƙoƙin da aka ɗora musu na iyalansu ba sa iya saukewa. To wannan kuma ‘yan uwa janibi biyu ne, janibi na shi angon, yayin da ka zo ka zaunar da shi, wanda za ka yi aure, ka iya gaya mana haƙoƙi guda 10 wanda matakka take da shi a kanka? Ka iya gaya mana haƙoƙi guda 5 wanda ku kuka yi tarayya tsakaninku da juna, wajibi ne kowa ya sauke wa ɗan uwansa? Haka kuma ita ma yarinyar da za a zo ɓangarenta a tambaye ta, kin san haƙoƙin da Allah ya ɗora miki akan mijinki? Wasu haƙoƙi ne kuka yi tarayya ke da mijinki? Duka ba a sani ba. Wannan ya bayu idan ba a manta ba, shekaru 2 ko 3 da suka huce, a wata jiha a ƙasar Najeriya, wata amarya a daren farko ko na biyu ne ta soke angonta har lahira. Da aka kawo ta gurin hukuma ake tambayar ta menene maksudin kashe wannan bawan Allah? Ta ce ai bayan an yi aure cikin dare sai yake ƙoƙarin taɓa ta. Sai ta ce ita ba 'yar iska ba ce, ya za a yi kawai ya ringa taɓa ta? Ta hana shi, bai sani ba sai ta ɗauko wuƙa ta ajiye a kusanta saboda tsaro. Da ya matsa wajen taɓa ta kawai sai ta ɗauko wannan wuƙa sai ta zara mai a cikinsa. Nan take ya ci gagarinku nan sai ta hilahira. To wanzu almuhim abin da nake so na yi ɗan magana a kansa ko tsokaci, yawa yawan mutane a yau uba zai ɗauki ‘yarsa ya kai ta gidan arme, uwa za ta wanke ‘yarta ta kai ta gidan arme, amma ba a taɓa zamunawa da wannan yarinyar ba. Aka ce mata ga haƙoƙin da ya zama wajibi a kanki game da mijinki. Wajibi ne ki kiyaye mashi shimfiɗa, wajibi ne a yayin da ya nemi buƙata da ke ki ba shi haɗin kai. To kaga za ta tambaya wani abu ne wannan, me ake nufi da shimfiɗa? Dole kaga za a mata ƙarin bayani. Wannan a da haka ake yi, idan za a aurar da yarinya za a kai ta gidan babanninta ko wata kaza'inta ko wata yar mahaifiyarta ko kanwar mahaifiyarta, za a kai ta ta gurinta ta koya mata. In uwa tana jin kunya, a kai ta gurin wata wanda za ta koyi tarbiyya a gunta na zamantakewa ta aure. To wanzu kakkai mamaki ho wannan ya zamanto bata san ba ma miye saduwa a cikin aure. Wannan in ya zamanto abin da ƴan mata yawa yawa suke so su yi aure saboda shi, ya zamanto wata hakan ya koyu a gare ta, to me ya sanar da kai abubuwan da suke sai an yi karatu? To waɗannan ƴan uwa a gurguje su ne manyan abubuwan da suka zabar da mu gaba da wannan muhadara. Abin da za mu tattauna a kansa a wannan mawdu'i, za mu tattauna akan kwaɗaitarwa da shari'ar musulunci ta yi akan yin aure. Abu na biyu, za mu tattauna akan sashen wasu fa'idoji wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya su game da yin aure. Abu na uku, za mu tattauna akan haƙoƙin da maza da mata, miji da mata suka yi tarayya wanda kowa wajibi ne sauke wa ɗan uwansa.
Abu na huɗu, za mu tattauna akan sifofi wanda ake so su tabbata ga matar da za a aura da sifofin da ake so su tabbata ga namijin da ake ba aure. Abu na biyar, za mu tattauna akan haƙoƙin mace ga mijinta. Abu na shida, za mu tattauna akan haƙoƙin miji shi ma wanda Allah ya ɗora ma mace ta sauke ba mijinta. Waɗannan insha Allah su ne manyan abubuwan da za mu tattauna a kai. Abu na farko, za mu tattauna akan kwaɗaitarwa. Shari'ar musulunci ta kwaɗaitar ƙwarai da gaske a ayoyi masu tarin yawa akan ayi aure, saboda ɗabi'a ta ɗan adam ta hukunta ɗan adam ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba. Duk a yayin da ka ce ka zaɓa wa kanka zama ba tare da aure ba, to ka ɗauko wa kanka babban aiki wanda ba za ka iya ƙarasa shi ba. Wannan kuma namiji ko mace, saboda a ɗabi'a namiji iya buƙatuwa zuwa ga mace ba kawai ɓangaren sha'awa ba, har ɓangaren taimakekeniya da samun ‘ya'ya da samun gina al'umma. Haka ita ma macen. To da haka idan muka koma cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin cewa kai duk ma wani manzo da Allah yake aikowa a ban ƙasa, Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa mataye da kuma zurriya. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Haƙiƙa mun aiko da manzanni gabanninka ya kai Annabi Muhammad, mun sanya musu suna da mataye, suna da zurriya. Wannan alal aghlabiyya, dan an samu wani annabi labari ya zo bai yi aure ba, amma dai aje a zo zaka samu labarin dai shi ma haihuwansa akai, wanda kuma ba su wuce 'yan yatsu ba wanda za a iya cewa ba su yi aure ba. Amma dai Allah ya bayyana cewa annabawa na Allah, Allah ya sanya musu suna aure, sannan kuma ya sanya musu zuriya. Sannan kuma Allah ya yi umarni a yi auren, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Ku aurar da gwagware. Al'ayama jam'i ne al'ayyimu. Al'ayyimu shine man la zawjata lahu, duk wanda baya da mace ana ce mashi al'ayyimu, sawa'un ɓangaren maza ko mata. To Allah ce ku aurar da gwagware daga cikin ku, kai har da ma nagartattu daga cikin bayanku. Sai Allah ya kawo ta hikima ce in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadli. In ma a kaddara suna da ƙarancin abin hannu, ‘yar kasuwa ba ta takara ta karya ba, to Allah zai wadatar da su daga fadlansa. Sannan Allah ya faɗa cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah ya umarci cewa ku auri mata, aka kawo biyu, uku uku, huɗu huɗu. Allah ce idan kuna jin tsoron yin adalci ko mutum sai ya takaita akan mace guda ɗaya. Duka wannan dalilai ne da suke nuni akan mashru'iyyatun nikah fil Islam. Haka kuma Allah subhanahu wataala sai bayyana mu a cikin suratul Rum, Allah ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Iya daga cikin manya-manyan ayoyi, alamomi da suke nuni akan girman Allah, akan girma da cancantar bauta ga Allah subhanahu wataala wahdahu la sharika lahu, shine Allah ya halitta muku, ya halitta gare ku ku maza, min anfusikum azwajan, daga jikinku Allah ya ciri wani ɓangare na kashi na haƙarƙari aka halitta matar farko a duniya, ita ce Hawwa. Shi ne Allah ya ce kuma an yi haka ne litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa zuwa gare ta ita matar. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku tufafi ne ga matan, kuma su ma tufafi ne a gare ku. In an ce tufafi shine adak mafi kai makura wajen hikima da iya magana. Duk a yayin da mutum ya fito babu riga, kaga ai ƙarshen aibi ya tabbata, tsaraici ya tabbata. To sai Allah ya amfani da wani abu na tufafi, aka ɗauki maza akan cewa tufafi ne, mace ruhun asiri ne a ce tana da miji, saboda idan tana da aure hanyoyi na fitina da yawa na rayuwanta za su toshe. Haka namiji shi ma duk a yayin da ya aure hanyoyi da yawa na fitintunu na rayuwa za su toshe masa. Sai Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Shi yasa kaga in ka fito babu tufafi, tsiraici kenan, ba kyau. To shi yasa Allah yake cewa an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai Allah ce litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa zuwa gare ta. Sai Allah ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah sai ya sanya ƙauna Ƙauna wanda duk inda miji ya ja kuɗa ya yi bulaguro, matarsa tana tantuɓa: ina kake, kun kai ina, Allah mai domin kai lafiya, Allah kiyaye, Allah yi kaza. Ƙauna take sa a ringa irin wannan. Wa rahma, da tausayi. Yau daga ka kwanta rashin lafiya, ta kasa samun sukuni, ta kasa samun zaman lafiya, ta shiga nan ta huta nan, me za a kawo maka, wani abu kake marmari, me za a dafa maka? To irin waɗannan ababe Allah ya sa su a cikin aure, wanda hatta da wani makusancinka ba zai iya wannan abun ba. In banda Allah ya sanya ƙauna da tausayi, ɗan adam ba zai iya gudanar da wannan abun ba na zamantakewa ta aure. Amma kuma za mu zo mu gani akwai inda za a yi auren, idan an kuskure waɗannan ababe da za mu ambata, to wannan ƙauna da tausayin babu ita. Duk a yayin da ya zamanto an kaucewa hanyoyi na shari'a, to za ka samu wannan ƙauna da tausayin ta huta. Za mu zo mu gani, ‘yan uwa musulmi, akwai matar da in mijinta zai huta take cewa kar Allah ya maido ka gidan nan lafiya, kar Allah ya baka abin da kake nema, Allah sa a zo da kai kacan-kacan a bakan leda ka yi accident. Ka tabbata cewa dai wannan gidan babu ƙauna da rahama a cikinsa. Me ke kawo haka? Kaucewa wasu halaye da ɗabi'o'i da karantarwa ta Alkur'ani da sunan manzan Allah yana jefa zaman aure ya koma zama na wutar jahannama idan aka kaucewa hanya ta shari'ar musulunci. In mun koma suna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da take kwadaitarwa akan yin aure, mu koma hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rai ya zo wucewa, sai ya ga dandazon matasa, sai ya ce: ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, faman lam yastati fa alayhi bisawm, fa innahu lahu wija. Manzo Allah ce: ya ku dandazon matasa, duk wanda zai iya yin aure to ya aure, saboda shi aure akwai alfano da fa'idoji a cikinsa. Fa innahu aghaddu lil basar, shi ke sa mutum ya zamanto mafi rintse idanunsa, ba zai dinga kallon abin da Allah ya haramta masa ba. Yawa yawan masu kallo na fina-finai na tsaraici, an yi bincike, mafi yawa gwagware ne. Masu kallon miyagun tsiraici a hotuna da bidiyoyika a yau, an lura yawa yawansu marasa aure ne. Manzo Allah ya yi gaskiya, ya ce yin aure yana sa mutum ya zamanto ya rufe idanunsa game da abin da Allah ya haramta masa. Kada ka yi tsammani baka da aure kana kallon wannan tsirecin zaka kai labari. Wallahi kana aikata babban laifin da idan baka tuba ba, to kuma Allah kaɗai ya san me ya cancance ka. Wa ahsanu lil farj, yin aure shine mafi sa mutum ya tsare gabansa, ba zai auka cikin laifin zina ba. Sai manzo Allah subhanahu wataala yake cewa to wanda bai zai iya ba sai ya koma mataki na azumi. To man istata'a minkum alba'ata, alba'ata inna ƴan uwa musulmi, anan ne karatun yake. Zamu zo nan gaba mu ga me ake nufi da alba'a. Muna magana daidai akan me kwadaitarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya shahi aure. Wasu bayan Allah sun zo gidan manzon Allah, sun tambaye matan manzon Allah yaya halayen manzon Allah cikin gidansa, ya ibadansa, ya kai komansa. Aka ba su labari, suka ce wannan manzon Allah kenan, amma ai shi an yafe masa abin da yayi da ma abin da bai yi ba. Don haka ɗaya ce shi zai yi ta yin sallah ba zai yi bacci ba. Ɗaya kuma ya ce a'a, zai yi ta yin azumi ba zai ajiye ba. Ɗaya kuma ya ce a'a, shi ko ba zai aure ba. Manzo Allah bayan ya zo gida aka ba shi labarin cewa ga abin da wasu bayan Allah suka zo suka faɗa a cikin gidanka, ga abin da suka faɗa suka huta. Manzon Allah ya gaugawa ya neme su, ya ce antumul ladina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka ce kaza da kaza? Suka ce eh. Ya ce wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu, ni kinnan wallahi na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokoki na Allah. Sai manzo Allah yake cewa amma ana fa asumu wa aftir, kun ganni nan ina azumi kuma ina ajewa, wa usalli wa arqud, sannan kuma ina sallah kuma ina kwantawa in ba gangan jikina haƙi, na ma'ana ne bacci, kuma wa atazawwaju nisa, kuma ina auren mata.
Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kyamaci sunnata, yace ba zai yi aure ba, to baya daga cikin al'ummata. To kun ga wannan shi ma kwadaitarwa ne game da aure, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani game da yankewa game da yin aure. Sannan akwai hadisi wanda ya tabbata a cikin Sunan da Abi Dawud, hadisi ne sahihi. Manzon Allah ce: "Tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyama." Manzon Allah ce ku auri mata yanda suke ƙaunar ku. Al wadud ita ce allati tuhibbu zawjaha, matar da take son mijinta. To manzo Allah ce ku auri macen da take son ku. Kaga anan nuni ne akan hani game da auren dole. Za ga wani matashi ba a san shi, yayi ta kwawa da jaraba, yana kai komo, wai dole sai ta so shi. Daga ƙarshe ta ce ba ta son nashi, ya bi hanya ta dubara da kuɗi da hikima sai an yi auren. Wallahi ka kai balbalin bala'i cikin gidanka. Ka je ka tambaye duk wani ma'auraci, mace ka aure ta aure na ƙauna da so da juna da girmamawa, amma idan an zo zaman gidan sai an yi haƙuri, saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk irin yadda ake ƙaunar juna, to wata nan kuma sai an saba tsakanin juna, amma wannan ƙaunar sai ta zo ta tunkuɗe laifin, sai a zauna cikin zaman lafiya. Amma duk a yayin da aka gina aure ba da ƙauna ba, in laifi ya zo kuma muni ne bayan muni. To ya kamata matasa su san wannan. Wannan ƴan uwa shine abin da zamu takaita akan fa'idoji. Abubuwa ne masu yawa akan ɓangaren abin da shi mashru'iyatun nikah, cewa aure abu ne wanda aka shar'anta shi a shari'a ta musulunci. Abu na gaba, sashen fa'idoji na aure, wani alfano aure ke ɗauke da shi. Na farko, idan mutum ya yi aure, babban alkhairi shine ya aikata wani abu da Allah ya umarni a kansa. Ka je gobe kiyama da wani abu da Allah ya yi umarni a kansa kadai ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, saboda imtisalu amrillahi ta'ala, kamar ka aikata wani abu ne da Allah ya yi umarni, domin Allah ke cewa: "Wa ankihul ayama minkum fankihu ma taba lakum minan nisa." Duka wannan al'amuri ne, umarni daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Sannan abu na biyu, duk wanda ya aure akwai ittiba'u sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai bin sunnan manzon Allah. An-nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Ma'ana duk wanda ya aure to ya aikata wata sunna babba daga cikin manyan sunnonin da manzon Allah ya aikata, yayi umarni a aikata, ya kwadaitar da sahabbai su aikata. Abu na uku, a cikin aure akwai kiyaye farji game da aukawa cikin saɓon Allah. Duk a yayin da mutum ya yi aure, shi sa ma ko mahangar shari'a, hukuncin da ake yi wa wanda ya taɓa aure da wanda bai taɓa aure ba ba ɗaya ba ne. Wanda ya taɓa yin aure, kaga in aka same shi ya yi zina, kaga hukuncin kisa ne, saboda bai kamata ba a ce a matsayinka na ma'auraci a same ka ka je ka auka a jarima ta zina. Amma kaga wanda bai taɓa aure ba, za a masa bulala 100 ne, din da yake kowanne ba sauƙi, amma dai wannan ya fi sauƙi sauƙi. Wanda wasu malamai suna ganin cewa da za a zo a fara masa bulala 100n nan, an mai 80 ko 40, Allah ya karɓi rayuwarsa, to haƙƙi ne na Allah. Wasu na ganin cewa akan gawar sai an yi da sa, saboda ta muna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Mai rai idan ya ga haka, kaga zai tsoraci aukawa zuwa ga mutuncin 'ya'yan mutane. Shi yasa wallahi ƴan uwa musulmi, babu inda Allah ya sa zaman lafiya sama da shari'a ta Allah. Yau da ana tabbaka shari'a ta Allah, da 'ya'yan mutane sun huta, da matan mutane sun huta. Amma matuƙar ba a gudanar da shari'ar Allah, wallahi kullum uba sai yayi ta tsarewa diyarka, ina zaki tafi, daga ina kike, su waye kawayenki, hankalinka a tashe. Kanwarka ta huta, hankalinka a tashe. Ta tahi makaranta, ta tahi lakwal, an aike ta. In dai kana da kishi, hankalinka wallahi baya samun sukuni, saboda duk a yayin da aka ce wata kanwarka ko ƴarka ko wata ƴar uwarka ta kawo wani ɗaba na shari'a ba, to kai kamar ta kashe ku ne a cikin gida. Bakku da zaman lahiya, bakka da ta cewa a cikin al'umma. Baka isa ka huto guri ba ka ce yara sun lalace, baka isa ka zo unguwa baka ce ko ji tsoron Allah, sai a ce je ka gidanku kai ma ka gyara. To a cikin yin aure akwai kiyaye farji game da aukawa game da zina da kuma kamewar mata. Sannan abu na huɗu, akwai karantar da yaduwar alfasha da cututtuka a cikin musulmai. Abu na biyar, Samar da ɗa nagari, mahaddacin Alƙur'ani, masanin sunna ta manzan Allah, ƙwararre akan ilimi na tafsiri. Ka ɗauka ga duk wani malamin da ka sani a duniya, wata uwa ta duka ta haife shi. Duk wani malami da ka sani a duniya a yau a duniya, da kaji an ce Ibn Taymiyyah, Muhammad bin Abdul Wahhab, Imam Nawawi, Ibn Hajar Al-Asqalani, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifa, Laith bin Sa'ad, manyan malamai, har a zo kwanan nan malaman da sautukan su ke yaɗuwa a ko'ina, zaka ga wata mahaifiya ce ta duka ta haife shi. Wannan ya bayu zaka ji ana cewa Allah jikan mahaifa, Allah subhanahu wataala ya kyautata makomasu, ya haskaka kabarinsu. Me ya ka haka? Saboda a hanya ɗaya ne ake samun irin waɗannan yara, shi ne ta hanyar aure. Ba ma wannan ba, sai ka shiga aljanna, an martaba ka, an darjanta ka, an ɗora ka akan wata kujera ta girmamawa, sai ka tsaya ka ringa tunani, wai ni wani aiki ne aka muna irin wannan darajantawa? Kadiba gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ka ce kai, ni ban yi ba aikin da na cancanci wannan karramawar. Bawa ya kasa haƙuri, ce ya Ubangiji, wannan darjantawar, wannan kimantawar, wani aiki na yi maka ya Allah aka muni wannan kimantawar, aka mun wannan darjantawa? Sai Allah ya ce a'a, wannan darjantawar ka same ta ne tun bayan mutuwanka, ɗanka bai gushe ba iya nema maka gafara har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Sanadiyar haka ne Allah ya darjanta ka a cikin aljanna. Addu'ar ɗa bayan mutuwar mahaifi wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne, amma ko ba za ka samu wannan ba sai in ka ba da tarbiyya, sai idan ka ɗora ɗanka akan hanya ta sunna ta manzon Allah. Sannan abu na gaba daga cikin alfano na aure shine ‘ya'yan da kama binne suna ƙananu, kada ka tsammani sun tafi a banza. A'a, gobe kiyama Allah zai ce wa yara ‘ya'yan musulmi cewa ku tafi aljanna mana. Za su ce ya Allah, ya Rab, aba'una wa ummahatuna. Za su ce ya Ubangiji, uwayenmu maza da uwayenmu mata muke so mu gani. A ce ku shiga, su ki shiga. Sai su ce wa Allah, uwayenmu maza da uwayenmu mata. Sai Allah ce udkhulul jannata antum wa aba'ukum. Sai a kirawo uwaye a ce to ku shiga aljanna ku da uwayen naku maza da mata. Kaga ashe a cikin aure akwai alkhairi, akwai alfanu. Sannan abu na za mu ci kaki akan sa game da fawaiduz zawaj shine a cikin aure ne kadai Allah ya sanya tausayi da jin kai tsakankanin miji da mata, wanda duk mutum a duniya iya buƙatar wannan. Wanda 'yan uwa, samun ‘ya'ya na gari yana tafiyar wa mutum da damammaki masu tarin yawa na hawan jini da damuwa da baƙin ciki da ƙaƙanika yi. Ka tambaye masu gida da yawa za su baka labari. Wani zai je gurin aiki shi a zazafa shi, ya je gurin sana'arsa ya samu matsala, ya zo da ɓacin rai, amma in ya shigo gida, in ya ga yara suna wasa ko wani abu, daga ya ɗauki ɗansa ko wani abu, sai ji wannan damuwar ta bar shi. Wallahi a cikin 'ya'ya akwai rahama masu tarin yawa da Allah ya sanya. Kuma musamman ka samu mace mai hankali da imani, wanda za mu ambaci sifofinsu a nan gaba, sai ya zamanto in kana shigowa tana kallon ka za ta gane cewa lalle akwai matsala. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya gane ma hushin ummuna Aisha matarsa ta hanyar magana ta kawai. Daga rantsuwarta manzo Allah zai ce in kin yi hushi kina rantsuwa da kaza, in kin yi hushi kina rantsuwa da cewa Rabbi Muhammad ko Rabbil Ka'aba ko Rabbi kaza, daga nan nake gane cewa kina cikin damuwa ko kina cikin farin ciki. To in ka samu mace mai ladabi mai tarbiyya, duk a yayin da ta kai ma 19 a waje, to in ka dawo sai a sauke maka wannan digiri in naka, sai ka kuma zero zero, babu wata matsala. Amma ka dawo gida babu komai, sai wani tashin hankalin, kaga da wuya zaka kai labari, dole ka samu ainihin matsala. Kenan da haka ya kamata mutum ya san cewa akwai fa'idan wannan. Akan wannan ne sai malam babba abin da za mu tukaki akan sa shine, ƴan uwa, inda za mu ba da khairu shahid shine me yasa yawa yawan wasu makamai ko na gwamnati ko na sarauta ko wani abu da ya kama da wannan, Idan aka ka tashi ne masa, daga ka zo ka kawo diploma ɗinka, sai a tambaye kana da aure. In ka ce baka da aure, sai a ce a mai aure ake nema. Ko ka san me hikimar? Hikimar ita ce, haƙurin mai aure da mara aure ba ɗaya ba ne. Saboda ko a al'adan Bahaushe ya gano cewa idan aga mutum ya cika tashin hankali da faɗace-faɗace da rashin zaman lafiya, to sai a ce a masa aure. Wannan zahikan daga gara ta ƙare, an samu shekara 1, shekara 2, ya gamu da wata ta seta shi, ta daidaita shi, zahin kai sai ga ya sauka. To amma in ɗan bana bakwai ne kawai, sai ce shi ba a rena shi, shi ba a mai kaza, don haka ma aikin ba a yi. Kun san mene da hikima, uwa musulmi? Hikima ita ce, ‘ya'ya suna sa ka kai haƙuri. Yanzu yau aka ce akwai ƙananan yara wanda suka zamanto sun dogara da kai, sai ka huta za ka kawo musu abinci. Wallahi za a zage ka ko a gaya maka bakar magana, wannan zagin ba ka jin shi a kunnanka, abinda kake tunani me za ka dawo da shi gida. Saboda waɗannan yaran su san babu ba. Wannan zai bayu ka ɗauki ƙasƙanci, ka ɗauki wahala, ka ɗauki duk abin da ake ɗauka akan hanyar neman abinci. To da wannan kuma Allah yake ɗaukaka mutum har ya ma zama mai kuɗin kuma. Ka diba ga duka mafiya yawan gidaje da manya-manyan gurare na tinƙaho da alfarma da dukiya, kafin a nuna maka ta goro ɗaya, an nuna maka ta mai aure guda 10. Haka ne ko ba haka ba ne? Kafin ka ga mai gwauro guda ɗaya mai kuɗi, an gwada maka masu aure sama da 50. Saboda aure yana sa mutum ya yi haƙuri, ya yi jimiri. Amma in baka da aure, shagon naka cike da kaya, kawai sai ka ce yau ko ba a huta, za a je kawai a kalli balo, ko kuma bulaguron zan yi gari kaza, sai na yi sati zan buɗe shago. Amma in kana da iyali ba za ka yi wani abu. Ma'ana aure iya sa mutum ya zabura ya nemi halal kuma ya haƙuri wajen neman wannan ainihin abincin. To da haka kenan a cikin aure akwai alfano masu tarin yawa wanda mun ambaci wasu daga ciki ne. Gaba ta gaba, haƙoƙi waɗanda miji da mata suka yi tarayya. Wajibi ne kowane mutum ya zamanto yayin da zai aure a ce ya san su, kuma ya yi aiki da su a cikin gidan zamantakewar. In ba ka yi aiki da su a cikin zamantakewar ba, to aurenka ba zai ɗore ba. Saboda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alkur'ani: wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wata ayar: walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Namiji iya da haƙƙi na wajibi a kansa, mace akwai haƙƙi ita ma na wajibi a kanta. Shi yasa ma wanda daga cikin manyan malamai, Ibn Zaid, yake cewa faɗin Allah subhanahu wataala walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, ya ce ai tattaquna Allah fihinna, ku maza ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokoki na Allah game da haƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora muku akan mata. Kama alaihinna an yattaqina Allah azza wa jalla fikum, kamar yadda su ma matan wajibi ne a gare su su tsoraci Allah game da haƙoƙin da Allah ya ɗora musu akan ku, ko kuma haƙoƙin da Allah ya ɗora musu da za su kiyaye muku ku mazan. To daga cikin waɗannan haƙoƙi, ‘yan uwa musulmi, na farko shine girmama juna. Duk arman da babu girmama juna, wajibi ne kai a matsayinka namiji ka girmama matarka, ka riga ganin kimanta da darajanta. Ita ma wajibi ne ta ga kimanka da darajanka. Duk a yayin da ya zamanto kai ka gaya mata mummunar magana, ita ma ta gaya maka mummunar magana, to auren ku iya gab da lalacewa. Yau akwai namijin da zai kawo ashar ya dankara wa matarsa, matar ita ma ta ɗauko wata ashariya ta dankara masa. Kaga suna zagin uwayensu, kaga arme ba zai je ko ina ba, babu darjantawa, babu kimantawa. To kaga wannan kuma yawa yawan maza hakan ya fi faruwa. Wani kawai sai ya zo, shi gani yake kawai shi namiji ne, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, kawai sai ɗauki ta a matsayin ita ba kowa bace ba. Duk magana da ta fito mummuna zai gaya mata. To wannan tun tana yin shiru, tana ba da haƙuri, to wata ran kuma karewa zai wannan haƙurin ta kuma tana maidawa. To daga an fara maidawa, to shikenan. Wani malami yake ban labarin cewa wani arme da aka yi ba a yi wata 4 ko 5 bai ce wallahi, ya ce gida ɗaya ne, haya ce suke yi. Ya ce da da farko kawai sai zo ringa dukanta, abu kaɗan an yi kaza sai ya buge ta, tana ƙyalewa. Wanzu da aka samu ɗan lokaci kawai ita ma sai ta fara ramawa. Ya ce wallahi daga naji ana nishi, ana Alamun kuka kuka daga na kewayo, ita ce ta masa wani mugun kayi, ta danne shi, tana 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 kwankwansa mishi. To kaga me ka haka? Dan ƙaramin jiki gare shi kuma ya zuciya, ita kuma ta fi shi jiki. To ana samun irin wannan, zaka ga mutum da ƙaramin jiki, matar tashi ta fi shi girma, kuma tun tana dan haƙuri sai ta kuma tana ramawa, da kuma da ƙarshe ayi abin da ba kyau. Kuma sai Allah ya jarabce shi, duk duniya ga ba wanda yake so sai ita. Wallahi duk masu irin wannan kaje ka gani sun fi kowa kuma san irin waɗannan matan. To shi yasa ba a san rishin girmama juna, iya kawo matsala a cikin zamantakewa ta aure. Abu na biyu, kada namiji ya ɗaiɗaita asirin matarsa, kada ita ma mace ta ɗaiɗaita asirin mijinta. A yau zaka ga matashi ya zo yana bayyana hatta da kwanciyar aure da yake da matarsa cikin abokansa. To kuma matan su ma a gurin biki za su ringa bayyana cewa ga irin yadda suke kwanciyar aure tare da mazajensu. To akwai hadisi sahihi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ce min a'zamil khiyana an yufdi ar-rajul ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yufshi sirraha. Manzon Allah ce iya daga cikin mafi girman ha'inci, iya daga cikin mafi girman yaudara shine mutum ya je gun matarsa ya biya bukatansa a gunta, ta biya masa buƙata, kuma ya zo ya ringa ɗaiɗaita asirinta. Manzala ce iya daga cikin mafi girman ha'inci da khiyana. A wani hadisi na Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna min asharrin nasi, iya daga cikin mafi sharrin mutane inda Allah manzila, wajen matsayi a gun Allah, ma'ana wanda ya kai makura a wajen ɗebe albarka da rashin alkhairi a wajen Allah ranar alkiyama, shine mutumin da zai biya bukatarsa a gun matarsa, ko ta biya bukatanta a gun mijinta, ta je ta ringa ɗaiɗaita asirinta game da kwanciyar aure. To duka wannan ƴan uwa, kai a matsayinka na miji, ke a matsayinki na mata, ki sani cewa haramun ne kaulan wahidan, bai halitta ki yada ko ki bayyana asirin mijinki ko ga wane ne ko ga wace ce, haka kai bai halitta. Akwai wani abu da nake so da ishara akan sa ana. Ko ka san cewa a yanzu ana samun yawaituwar soyayya ta matan aure, musamman tsakankanin matan abokannai? Abinda nake nufi shine, sai ka ga aboki da aboki wanda aya ɗaya suke rabawa, amma sai ga iya ta ƙoƙarin da fatan cewa mi zai hana, ko kuma Allah ya yi sanadiyar wata musiba ko wani abu na shirishin jituwa ya faru tsakankanin matar abokinsa da shi abokin nasa. Ka san wani abu yake haddasa irin wannan? Shine yayin da shi wannan abokin yake zawa ya gaya wa abokin shi cewa ai matarsa ƙwararra ce wajen ɓangaren saduwa, shi kuma sai ya ringa fatan ya za a yi ya aure ta. Wannan wa mai ɗan sauƙi ne, in ba a samu kuma mai irin wannan ba, shi kuma ya za a yi ya yi zina da ita zai ringa fama. Shi sa duk abin da shari'a ta haramta, to sai kaga akwai sharri a cikinsa. Wannan zai bayu kaga mace a gidan aure amma tana soyayya da wani, wanda kuma zaka ga wai mutum wai abokannansa suna da lambar matar shi, duk lokacin da suka ga dama in sun kiraye shi ba su same shi ba, sai su kiraye matar, wai ina wani, mun yi ta kira shi ba same shi ba. Wallahi jahili ne kai, kuma wawa, mara sanin addini da manufa ta shari'a musulunci. Alaƙarka da abokinka tsakaninka kai da shi ne, amma alaƙar matarka da abokinka babu ita. Me yasa aka yi alwalai? Duk wata matsala da kake ganin cewa abokinka zai gyara maka ita, to kafin ya gyara maka ɗaya, shi ya maka sanadiyar matsala 10. Kai ya kai a yau hatta da wasu sashen alwalan ma ba su da amana. An sha bugo mini, mace za ta ce maka alwalin da ya tsaya akan neman armanta ya kashe mata arme, iya sai arme ta. Shi yasa ku uwaye a yanzu duk wanda za ku ce wannan alwali ƴata ce, ku ga wane ne shi. Wallahi yayi ta shiga yana huta, da ƙarshe kawai ya kashe arman. Bayan ƴan kwanuka sai ya zo ce Eh, dama wancan ba mutumin kirki ba ne ba, nake so in arme ki, shikenan kawai shikenan. Tace kuma wallahi dattijo ne, tsoho ne. Kenan shi sa ƴan uwa a wannan ɓangare sai mun yi da gaske. To wannan ɓangaren na ɓangaren abin da ya shahi wannan ɓangare na cewa kiyaye ɓangaren abin da ya shahi kada ɗan uwan ɗaya ya yaɗa asirin ɗan uwansa. To kuma ƴan uwan, babban abin da za ka yi mamakinsa a nan shine kada ka faɗi wani abu ko da mugun halinta ne cikin mutane. Ai matarka nawa gare ta, ko kuma matarka batta da hali mai kyau, ko kuma matarka ƙazama ce, matarka kaza ce, kada ka faɗa wa kowa. Ko kuma ka faɗi wani mugun abu da take aikatawa, wannan ba naka ba ne ba. Sannan ita ma bai halitta ita ma ta yi irin wannan, wanda ‘yan uwa kamar yadda malamai suke bayani a kai. A yau idan mata, shi sa a za mu zo mu gani, in zaka auri mace ka ne, kaga so da yawa za ga matashi sai ga ya iya cewa ya je makarantar islamiyya, sai samu wani malam makaranta da Allah a diba masa mahaddaciya alqur'ani ko makaranciya alqur'ani ko mai izo 40. Shi tunaninsa kawai hadda alqur'ani ita ce zamantakewa ta aure. Ya manta cewa shari'ar musulunci abin da ta hanga shine kyawun hali. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Saboda yawa yawan akwai masu karatun alkur'ani ba tare da sanin abin da ake karanta ba, wanda ƴan uwa musulmi wata cuta ce take mai damu mu a yanzu. Yanzu misali, idan ka koma aiki na sahabban manzan Allah irin su Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, zaka sun ce a zamanin manzan Allah duk a yayin da muka ɗauki aya 5 ko aya 10 ba ma ƙetare ta sai mun san tafsirinta, mun san a ina ta sauka, sai mun yi aiki da ita, sai mun ɗabi'antu da kyawawan halaye da karantarwa ta Alkur'ani ta kuma ƙara gaba. Shi yasa suka karanci Alkur'ani tare da halaye da ɗabi'o'i nagartattu irin na manzan Allah. To a yanzu mutum kawai ƙur'anin zai haddace amma bai san komai ba na karantarwarsa. To kaga kenan mujarradin hadda alƙur'ani ba tare da sanin ma'anoninsa ba, wannan babu wani alfano mai yawa a tare da mutum. Ƙur'ani Allah ya saukar da shi ne liyadabbaru ayatihi, a ɗauki tintini da lura game da sanin ma'anonin alƙur'ani. Ba mu ce ba haddace alƙur'ani muna nufin cewa ko laifi ne, a'a, haddace alkur'ani tare da mi aiki da abin da alkur'ani yake umarni a kansa. Amma haddace shi mujarrad ba tare da sanin abin da ƙur'ani ya kunsa ba, to ba shi ba ne manufa ta addinin musulunci. To shi yasa zaka ga yawa yawan yarinya tana da karatun, amma saboda rashin sanin, rashin tarbiyya zai bayo a ringa cewa in dai haka ne masu karatun suke, to ni zan ina ma duk wanda yake son arman mace mai karatu ya ji tsoro. To alhali ba haka ba ne ba, wasu ne suke da irin wannan halayen. To wannan ya bayu idan baka auri mace amintacciya ba, idan kun samu matsala ta tafi gidansu yaji, subhanallah, duk wani abu da ba wanda ya sani a duniya kakaf in ban da ita, to sai ta tona maka asiri a gaban ƴan uwanta da danginta da jama'arta. Hatta irin kwanciyarka, hatta shinkori da kake yi a cikin bacci, duk wani abu da ka sani na ɗabi'a da halaye sai ta tona ma asiri. Diba da me? Saboda kun samu matsala. Me ya ka haka? Rashin kasancewa ta amintacciya. Shi yasa in zaka auri mace, ka auri mace amintacciya, wanda ko kun samu matsala ba za ta tona maka asiri ba a wajen ƴan uwanta. Kuma bai hanawa a dawo auren, amma danginta, yayinta da uwayenta suna ganin ka da mummunan wani tambari kai baka sani ba. Musamman in kana da alaka da ilimi ko kuma alaka da wani abu na daraja, daga an faɗa a ce wanzu wannan haka yake, to kuma in an gamu kuma da wanda ta zamanto kuma mafi tsiyata, kuma sai ta kirkiri ƙarya kuma, wanda kuma shi zai fi yawa, saboda kawai tana so a yarda da ita cewa mijinta mutumin banza ne, kuma sai ta kirkiro wasu abubuwan da babu su ma. Ta gana mata ce kuna ganin sa alamunsa kamar malam malami, wallahi mata yake bi, wallahi mata yake bi, waye shi cike take da fina-finai na kaza da kaza, kuma ƙarya take. Me ya ka haka? Rashin amana.
Shi yasa in zaka yi aure, kakka yarda ka auri macen da bata da amana. Wallahi amana tana daga cikin babban abin da ya kamata a sata a gaba. Kuma amana kala biyu ce: amana a karan kanta ta kiyaye maka asirinka, da kuma amana a karan kanta ta kiyaye maka darajanta. Ba da kowa za ta yi magana ba, ba da kowa za ta zo ta kadiba ga shaguna da yake faruwa, shaguna na masu kantina. Macen aure za ta zo ta tsaya a bakin mai shago, gashi nan ta miƙa a bata, amma ta ƙi badawa, jama'a su zo a yi ta sallama su. Me take jin daɗi da shi a nan tsayuwanta? Daɗin hira da wannan mai shagon. Wannan wake sha ko kuma kasuwa. Wannan ba a zancen, muna zancen ma shagunan unguwa bana tana kasuwa. Kasuwa akwai masu nau'in sana'a, ba sai mun faɗa ba, ba dukansu ba. Za ka ga suna da harka da kayan mata. Mace za ta zo har da kujera a zaune, ta yi awa 1, awa 2, har ma ta hudda hijabi, ta sha kwalliya, ta zauna a wannan shago ana ta hira da ita. Ko mata wani ci har mi har barci suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa shahida shahidun min ahliha, ko kuma min ahlihi za a ce. Wai malam, ƙarshen tsiyata kana je akwai matan da suke barci ma a cikin shaguna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma matar wani ci. To kaga macen da batta da amana za ta yi irin wannan. Wani mai shago yake gaya mun cewa wallahi akwai matar da hatta da saduwa aure in an yi da ita ajiya, in ta zo sai ta gaya wa mai shagon cewa mijinta ya saduwa aure da ita ajiya. Ko mai shago ne a unguwa kawai yana sai da kayan miya, yana sai da shinkafa, yana sai da kaza. To dan Allah, macen da take tana iya tona wannan asirin, menene zai nema da ita ba za ta yi ba? Shi yasa duk in za ka yi aure, wallahi ka tsaya ka yi bincike bayan addu'a. In ba haka ba, za ka ɗauko macen da za ta zama doka sanadiyar ruguza rayuwanka da ruguza iyalanka ga baki ɗaya. Daga cikin amana da muke bayani, ‘yan uwa, akwai ɗaya daga cikin magabata, sai aka ji labarin yana ƙoƙarin rabuwa da matarsa. Sai aka zo ake masa cewa wai wane wane, me yasa kake ƙoƙarin rabuwa da matarka? Sai ce al'aqilu la yahtiku sirran. Yace ai duk mai hankali ai bai tona asiri, duk mai hankali bai keta alhurma ta sirri. Yace ina ruwanku? Yace ba ruwanku. To amma kaga kai ne ai kaza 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 kaza, ba irin wannan. Bayan ya sake ta, aka sake dawowa a ƙara bugun cikin sa, aka ce wai me yasa ka sake ta? Sai ya ce mali wala mar'atu ghairi. Yace ina ni ina ba da labarin matar wani, ai yanzu mata karkashi na, to kuma ni ina ruwa da ita dan zo in rinka cewa kaza da kaza. To haka ake so mutum ya zama. Kada ka zamanto mai haɗa sirri na ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Da haka wannan gaba shine abu na farko ko kuma na biyu daga cikin abubuwan da wajibi ne miji ya kiyaye, wajibi ne mace ta kiyaye, shine kar wani ya ringa yada asirin wani. Sannan abu na uku shine ya zamanto ana tarayya wajen abun farin ciki ya same ka, ta taya ka farin ciki, abun bakin ciki ya same ka, ta taya ka bakin ciki, kai ma abun farin ciki in ya same ta, ka taya ta farin ciki. Haka akasin farin ciki, kai ma ka taya ta ainihin juyayi. Akwai zamantakewa ta aure da babu wannan, yadda ka san mussa da ɗan ɓarya, duk a yayin da wani abu na damuwa ya same ta, sai ya zo yana faɗa da cewa kaɗan ma ta gani, ai an yi kaza, an yi kaza. Kaga yana farin ciki da damuwanta. Ko kuma ita ya shiga ƙaƙanika na rayuwa, ta huto tana dariya tana cewa kaɗan ya gani, ai ya fara gani a cikin rayuwarsa. To duk in kaga babu taya juna horin ciki tare, lallashin juna da taya juna juyayi yayin da juyayi ya zo, to aure ba zai kai labari ba. Abu na huɗu shine masanyan so da ƙauna. Dole kai a matsayinka ka nuna mata so da ƙauna a cikin zamantakewa, ita ma ta nuna maka so da ƙauna a cikin zamantakewa. Ko ka san cewa a cikin bincike da aka yi a cikin musamman ƙabilu da suke yankin ƙasashenmu na Nijar da Najeriya, an lura cewa masu ƙarancin nuna soyayya ga matayensu Hausawa ne. Zaka ga mace za ta iya ce maka a shekara 10 da aurensu, tun bayan da aka ce an ɗaura aure, ba ta taɓa jin mijinta ba ya ce iya santa ko iya ƙaunarta. Wannan duka a cikin ɓangaren Hausawa aka yi samun wannan.
Inda zaka gane yau idan wani saurayi iya soyayya da yarinya, idan yana hira da ita yayi active minute na minti 20 ko 30, idan ya kare da gudu yake zuwa gurin mai shashaf, yayi maza ya sabunta shi a ci gaba da soyayya. Allah kiyaye, Allah kaza kaza, masoyiya da in baki ba sai kaza. Daga an yi aure, daga kaga an kira an kashe, to aure ake a ce kiranka ake lala ƙyale ta. To kaga wannan shi ke kawo matsala da yawa a ciki. Kai a ciki Kano cewa soyayya ce har mutuwa, har mai bai ba sati ka zo dukka ka canza, dole a samu matsala. To rishin tabadul na so da ƙauna, kadi ba ga bature sai ya ɗauki wannan abun sai ya bar ɓangaren musulunci. Amma kaga in ka ɗauke wasu halayen na musulunci ne, bature za ga ya kai shekara 80 amma kullun zai ce matarsa iya kaunarta. Shekara 80 da aure, da girmama juna da darjanta juna. Amma mu zaka ga daga aure ya kai shekara 2, shekara 3, zage-zage ne, cin mutunci, wulaƙanta juna, har makwabci ya shigo ta katanga za ga wani ya leko ya ce da Allah ai haƙuri. To wannan wata irin zama ne, ta katanga zai ringa roƙo ce da Allah a ringa kai zuciya nesa, a inga kaza kaza kaza. To ina amfani irin wannan? To da haka kun ga rishin mubadala ta so da ƙauna tana ruguza zamantakewa ta aure. To wajibi ne a samu kowanne ya ba ɗan uwansa wannan haƙƙi. Abu na biyar shine an ya tazayyana kullum min az-zawjayn lil akhar, kowanne ɗaya yayi wa ɗan uwansa ado. Wannan shi ma akwai matsala. Zaka ga mace ta kai ƙaran mijinta sai ce wallahi kazami ne, sati yake bai wanka ba. Wani kuma zai sha sigari, zai sha kaza, wani zai wani kuma sam ko aka. Sahabbai zaka ga mutum yayi kulliya, ya sarci, ya huto da kyau, daga ya huto ƙofa ya ce wai wannan gari zaka je, ce a matata na ma wannan shigar. Har tambaya suke wani irin kalan yadi yake burge matan sahabban manzon Allah, irin kayan da yake burge su sai su dinka saboda kawai su burge matansu. Wannan abu yana ƙara kawo soyayya da zamantakewa da ɗorewa aure a cikin gidan aure. Malamai suka ce, ka koma cikin tafsir na Qurtubi ka ga abin mamaki. Suka ce wajibi ne kai a matsayinka na miji ya zamanto ko da yaushe duk a lokaci lokaci ka ringa sarce gemunka da sarce kanka, kada kanka ya zamanto muzu muzu babu tsari. Abu na gaba suka ce ka ringa sanya turare. Za ga wani ba ruwansa, ka sa turare, mata suna son turare. Sannan kuma har ma suke cewa in ma gemunka ya zamanto hurhura ta mamaye shi, saboda su ɗabi'ar mata ba sa so a ce wancan tsohon shine mijinsu, to sai a sa ainihin lalle saboda faranta musu rai da abin da ya kama da wannan. Sannan har ma da kwalli cikin dare, kai manzon Allah sallama yana sa kwalli, kuma manzon Allah abubuwan da yake yawan yi a cikin rayuwarsa babu sama da aswaki. Manzon Allah bai raba a ringa jin wani abu na rishin daɗi a cikin bakinsa. To amma zaka ga haƙori yayi masara, har abinci ya maƙalƙale a jikin haƙorin, kuma a maraya wallahi akwai abin takeici a ciki. A maraya wai haƙorin bayan ya canza kala, wai abinci ma ya zo kuma ya makalkale a rabaraban haƙorin, wai bai da lokacin da zai makilis. To kaga wannan ƙazanta ce bayan ƙazanta. Kuma duk macen da zaka raɓo ta da irin wannan warin, wallahi za ta yi haƙorin zama da kai ne. To a hannu guda ko ba ana nuni ba akan cewa ya halatta ga matan, su ma wajibinsu ne su kiyaye wannan. Ki kiyaye ƙamshinki. Iya daga cikin abin da yake sa yawa yawan maza su saki mace idan mace zaman to kazama ce. Kaga ka shigo gida, yaro yayi bayan gida a cikin fo awa ɗaya awa biyu ba a kwashe ba, ƙuda yana bi, kuma wannan ƙudan yana zuwa kan abinci. Wallahi ba kowanne namiji ba zai iya zama da irin wannan matar. Takardar ki tana kusa da hannunki. Idan kika zama to wannan shine ɗabi'anki, ƙazanta mugun abu ne. Balle kaga wari na rashin wanka, rishin kitso, rishin lalle, duka wannan abin namiji a ɗabi'ansa shi ma yana son kyawawan shiga da makamancin wannan. To duka waɗannan maza da mata sun yi tarayya a kai. Shi yasa da yawa yawa za ga matasa ƙyalƙyalin waje ke ɗaukar su. Sai ka ga mace kafin ta yi arme tana da ado, tana da komai, amma daga ta yi arme, ko musamman zawaru ma, a yanda wasu masu auren zawaru suke ban labari, ya ce in za su fito waje kasuwa za su yi ado na ƙarshe, amma da za ka zo ka tarda su a cikin gida, yadda ka san wata Ƙasar goma mahaukaciya za ka tarar a cikin gida, ba tsabta ba kula. To rashin tsabta iya rusa aure da zamantakewa. Abu na shidda wanda ya zama to haƙƙi ne ga kowa ya ba ɗan uwansa shine haƙuri da juriya da kowa. Duk wanda ba zai ɗauki haƙurin mace ba, ba zai iya zauniya da aure da mace ba. Duk wanda kaga armansa ya daɗe, wallahi haƙuri ne. Shi yasa ma daga kayi aure, duk wanda ya lallabo ya ce maka to salamu alaikum, ina ma fatan alkhairi, zaka ji ya ce maka to ayi haƙuri. Duk arman da kaga yayi ƙarko ya daɗe, to haƙuri ne ya zaunar da shi, kuma sawa'un ɓangaren namiji da ɓangaren mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a zauna da mata da kyautatawa, domin an halicce su ne da ƙashi na sama karkatacce. In zahabta tuqimahu kasartahu. Idan kace sai ka miƙe wannan ƙashin ya miƙe zuwa, karya shi zaka yi, karya shin kuma shine sakata. Ka auro wata, to ita ma irin ta ce. Sai kai ta auren mace, kana neman mace miƙaƙƙiya, ba za ka taɓa samu ba har abada. To ba mutum in ya san da wannan sai ya huta. To ke ma a matsayinki na mata, ki zamanto mai haƙuri da juriya da mijinki. In ba ki haƙuri, to ki ringa aure kina ƙara aure har abada, ba za ki samu mijin da za ki ce miƙaƙƙe ba ne har abada. Dole ɗan adam tara ne bai cika goma. Abu na bakwai, kowane ɗaya ya taimaka wa ɗan uwansa ɓangaren jin tsoron Allah da biya ga Allah. Shi yasa in za ka yi aure, bambantawa cikin satin da ya wuce muna tafsiri, wani ya tambaya cewa matarsa ba ta san gemu sam, ita ba ta san gemu a rayuwanta. To wai akar maka Allah, wai shin ya halitta ina iya aske wannan gemun diba da yardar da matata akan abin da take so saboda ɗorewa auren? To kaga idan ka samu mace irin wannan, to ba za ta taimaka maka ba akan tsayar da dokoki na Allah. Wajibi ne ka nuna mata cewa akwai iyakoki da aka gidan yawa duk wani makhluki a ban ƙasa. Wannan iyakoki na Allah, ba wani mutum din darajarsa ko uwaye ne da suke da hurumin ƙetare wannan iyakokin. To ke a matsayinki na matata, duk wani abu da Allah ne ya umarni ko manzon Allah ya umarni, zaman lafiyanki kan ma ki ce bai miki ba, ko ki tado maganar cewa kina so a canza shi. In kika yi haka, biki gaskata ba mace ta gari wanda manzon Allah ya yi umarni a aura. Saboda ita mace ta gari, in miji ya manta wani abu na doka ta Allah, ƙoƙarinta ya za a yi ta tunatar da shi. Idan kuma zai taka alhurma ta addinin Allah, ƙoƙarinta ya za a yi ta hana shi. Wallahi akwai mata yanda in mazajensu suka taɓa gemun komun ƙanƙanansa, idan suka shigo cikin gida da matan suke fara faɗa. Saboda me? Saboda su sun san gemu doka ce ta Allah. Akwai mata yanda wani abu na addinin Allah idan mijin ya taka, za su yi iya ƙoƙarin su ya za a yi su sa shi a seti ta hanyar hikima, ya komo ya daidaita, kada ya zama to ya taka doka ta Allah. Kadiba matan sahabbai, sai sun manta ma mijin ya zo gab da ƙofar gida, za su zo da gudu su ce tsaya bawan Allah, Allah kiyaye, Allah ba da sa'a, Allah tabbatar da alkhairi, Allah mai roka gidanka lafiya. Amma ka sani kana ganin cewa kwana kaza kwana kaza a gidan nan ba a ɗora tukunya ba, wannan zai bayu ka yinga ƙoƙarin cewa duk abin da ka samu bayan mutanka, ko da ba hanya bace ta shari'a za ka yi, kakka mana haka. Za mu iya haƙuri akan yunwa da ƙishirwa a gidan duniya, amma ba za mu iya haƙuri ba akan azabar Allah a cikin kabari ko kuma tsayo mu gaban Allah. To mace ta gari kenan. Amma duk macen da take so a more, a hore, a saba wa Allah, to wannan ba mace ta gari bace ba. To mafiya yawan matasa ba su san wannan ba. Kenan wajibi ne kuma kai ma ka taimaka mata akan abin da za ta yi ta kiyaye doka ta Allah subhanahu wataala. Abu na gaba na takwas shine zamanto kowanne iya da aminci da amintuwa ga ɗan uwansa. Duk arman da aka gina shi akan zargi bai zuwa ko ina. Duk arman da ya zamanto ɗaya iya tuhumtar ɗaya, to babu albarka a cikinsa. Wai ko ka san cewa akwai mijin da matarsa in za ta tafi gari yana binta a ɓoye ya ga ina za ta tafi, saboda wai yana tuhumar cewa tana bin maza? Ko ka san akwai matan da su ma suke da ƴan leƙen asiri ga mazajensu, ina suke zuwa? To duk inda babu aminci da amintuwa tsakankanin ma'aurata, to auren nan shi ma babu albarka da alkhairi a cikinsa. To shi yasa aka hana mutum ma in zai ya tafi balaguro, to kada ka shigo wa iyalanka cikin dare ba tare da ka sanar da su ba. Dan akwai wanda zai ce bari in zo in ga daren me yake faruwa.
Haka yasa manzon Allah ya hana tajassusi, shine leƙen asiri. Wannan ya bayu manzon Allah ya Qur'ani da kuma sunna ta manzon Allah ta yi hani akan mummunan zato. Iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Ka shedinku da mummunan zato, domin mummunan zato shine mafi ƙaryar zance. Kada kasuwa ka kanga cewa yanzu haka ta kawo wani mutum a gida, iya kasuwa fa a yanzu haka, to bari in buga babur in zo in ga me yake faruwa. To kaga armi ya shiga matsala. To irin wannan sai an kiyaye shi a cikin zamantakewa ta aure. Abu na tara na kusa da ƙarshe a wannan gaba shine ya zama to a tsakankaninsu akwai ƙauna da san juna wanda muka ambata a baya. Wannan zai sa kowa ya ringa tausaya wa ɗan uwansa. Abu na 10 shine ya zama to kowanne yana shirye akan ɗaukar mas'uliya ta gina iyali. Kasancewa kai abin tambaya ne gobe kiyama, ita ma ta san cewa ita ma abin tambaya ce gobe kiyama. Abubuwan ƴan uwa musulmi ba za mu faɗaɗa su ba, in muka faɗaɗa su yana lokaci ya tafi, a sai mun yi da sa ƴan uwa. A ba mun ci 10 insha Allah mu dare inda muke so. A sifofi wanda shine gaban ma da muke so mu zo kanta, sifofi da ake so ya zama an samu game da ainihin miji ko mata. Malaka yi aure kuma kake so a tsaye da karatun. Sifofi da ake so a samu game da ainihin miji, wata mace ake aure, wani miji ya cancanta a ba aure. Abu na farko daga cikin babban abin da ake dibawa a mahanga da ake ba mutum aure shine wanda za a ba aure ko kuma ita matar da za a aura, afwan, shine duk inda za a je a zo ka auri mace ma'abuciya addini, ita ce manzo Allah ba da shawaran aura. Allah ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Allah ya ce baiwa wanda ba ta da daraja da kima, mummuna mai imani, ita tafi alkhairi sama da wanda ba ta da addini, ko da a ce ya ce mai daraja mai kima, ko da ta kayatar da ku, inji Allah. Saboda mace in tana da addini za ta taimaka maka ta toshe maka gurare da yawa a zamantakewa ta aure, musamman kuma 'ya'yanka su ma za su tashi da addini da kuma sanin ya kamata na rayuwa. Abu na biyu shine idan an samu addini, to shine idan an samu waɗannan abubuwa guda uku, malamai suka ce alkhairi bayan alkhairi, shine idan an samu kyau, aka samu dukiya, aka samu cewa 'yar babban gida ce, to in an samu wannan bayan addini to alkhairi bayan alkhairi. Saboda manzo Allah ce tunkahul mar'atu li arba'in limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li maliha fadhfar bi zati din taribat yadak. Wasu mutane suna auren mace saboda kyanta, dukiyanta, dangananta, addininta. Manzo Allah ce to ku zaɓi ma'abuciya addini. To anan in an samu kyau da dangane, aka samu dukiya, bayan an samu addini, to alkhairi bayan alkhairi. Abu na uku, ta zamanto ma'abuciyar tausayi ce da sanin ya kamata. Wannan gaba ce mai mahimmanci ‘yan uwa musulmi, kalla malamai su faɗi wannan abin. Ma'abuciyar tausayi, ka auri mace mai tausayi. In ka auri macen da bata da tausayi, to kullum ‘ya'yanka da kai kanka kuna cikin bala'i. Saboda akwai matan da ba su da imani. Wai ba imani ba na su wani abu, a'a, wani cin ruwa ne za su maka baka sani ba. Yanzu mace in ba ta da tausayi, ta ga dama ‘ya'yanta da ta haifa da cikinta ta bar su a lokacin da ake cikin tsananin sauro da damuna, ta bar su babu sanyi saboda kayi balaguro, sauro ya yi ta ciciyansu ba ta damu ba, ba tausayi. Wanda an sani cewa wannan sauran iya inda za a je shi ne zuwa ga rashin lafiya. Amma mace mai tausayi ba kai mijin take hangawa ba, 'ya'yan take tausayawa. Ta san cewa in sun kwanta rashin lafiyan, tashin hankalin naku ne gabaki ɗaya. Wannan zai bayu ba za ta taɓa yarda ba abinci da ya gurɓata ko abin da ƙuda ya mamaye za ta iya ainihin baiwa waɗannan 'ya'yan. A wannan gaba wani ɗan uwa, Allah ji kansa da gafara, yake ban labari, matarsa ta kwanta rashin lafiya sai auro wata. Ya ce malam, ya ce wani abin da na gani a rayuwata ya bin mamaki. Ya ce wallahi da na dawo gida, dama yaran kullum ba su da lafiya, ‘ya'ya ne guda uku. Ya ce wani lokaci kawai sai na zo gida ba a lokacin da na saba zawa gida ba. Ya ce da na tardo an zuwa musu abinci, ya ce ka san malam a ina aka zuwa musu abinci? Ya ce wallahi a ƙasa da miya a ƙasa suna ɗoka suna ci.
A ƙasa, ƙasa ba kan teras ba, kan ƙasa. Kan ƙasa ta zuba musu shinkafa, ta zuba miya a sama, suke ɗauka suna ci. Ya ce sai hankalina ya gushe ya bar ni, wallahi na manta ko a sama nake ko a ƙasa nake. Ya ce abinda ko a tarihin duniya ban taɓa ji ba. Ya ce kasa mallakar hannuna na yi sai da na dake ta. Arman da ya rabu tsakanin shi da ita na sani har Allah ya karɓi rayuwar shi ba su koma ba. Kuma wallahi in ka je yarinyar ko ba wani shekaru ba ne masu yawa a tattar da ita, shekara 20 ko 22 ko abin da ya kama da wannan. Shi sa in zaka yi aure ka aure mace mai tausayi. In ka auri mara tausayi, wallahi hatta da abincin da take zuwa maka bata ki ba guba, ka ci wani abu ya zama sanadiyar mutuwan ka ma. Shi sa malamai suke sa tausayi da zamanto ma'abucin tausayi ce da tausasawa. Abu na huɗu, ta zamanto mace ce mai biyayya kuma amintacciya. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin mata ita ce macen da idan mutum miji ya kalle ta za ta faranta masa, kuma za ta masa biyayya idan ya umarce ta, ba ta saba masa cikin abin da yake ki ya ce baya so, to ta bari har abada. Kuma abin da yake so ya ce iya so, to za ta yi iya ƙoƙari ya za a yi ta aikata wannan abin, kamar yadda hadisi ke cikin Sunan Nasa'i. Abu na biyar, ya zamanto mace ce wanda ta zamanto na ƙaunaka, kuma ya zamanto mai haihuwa ce. A gurguje, sifofi da ake buƙata ga shi namiji wanda ake ba aure shine shi ma ya zamanto mai addini ne. Shi yasa malamai suka ce akalla ya zamanto iya da wani hadda ta Alkur'ani. Shi yasa ma a yanzu haka akwai magabatan da, ko kuma mu ce a yanzu haka akwai mutanen da in ka zo neman auren yarsu sai sun zo sun zaunar da kai sun tambaye ka me ka haddace a cikin Alkur'ani. Akwai wani da aka taba turo mana shi, aka ce yana son wata baiwar Allah ce mai addini. Wani bawan Allah ɗan kasuwa ne, yana da mata a wani gari, ba zan faɗi garin ba dan kan iya wasu iya gane kwatancan, kuma yake so ya auri wata mace a nan gurin, saboda idan ya zo nan garin iya kwana 2 ko 3 kafin ya wuce Kano ko abin da ya kama da wani. Sai ce sai zo nan makaranta ta wani aboki, wani ɗan uwa, sai ki son aure. Uwar irin wani mata ne masu amana, sun ba malami.